Ai ya za a yi nema, ai shi ma yana ɗaya daga cikin farilla a rayuwar ɗan adam. In gari ya waye ka tashi ka fita ka nema.
Abin da zan ce, mai gida, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dada kai lafiya.
Dan akan addu'a kike kullum kina aiki kike nake min addu'a.
To yanzu ban da abinka, mai gida, daga iyayena sai kai nake da su. In ban maka addu'a ba, wa kake so in yi mawa?
Haka ne gaskiya.
Ka gani?
Ai ni kuma buri na dama ai shi Allah gafurur rahimun ne. Allah yana gaggawan ansa addu'a mata akan mijinta. Kuma Allah yana gaggawan ansa addu'a miji akan matarsa. To kin ga kina min ina miki.
Dole zan yi maka addu'a in ce Allah Ubangiji ya in ka fita Allah ya cika aljihun nan da abin da za a kawo min in ci in yi ƙiba.
Ai ko da ina gaya miki ba inda zan zarce da sai abatuwa. Ina zuwa abatuwa in je in kwaso naman kai na sa in kawo miki, in samu kayan ciki in kawo miki. Kowanne wannan ai mana breakfast in ji bature, wannan kuma ai mana dabge da shi. Ki min addu'a ni ma in miki. To ga nan Allah ya sa muna zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa ake so mu ma mu yi kyakkyawan fata a garin kuma ku yi kyakkyawan fata a gare mu. Kuma duk harkar da za ka yi a rayuwa ka kyautata wa iyalanka su ji daɗi, iyayenka ka kyautata musu, ka kyautata wa ƴan uwanka. To wannan shine aƙida na a rayuwa.
Allah ya tsare.
Amin uwar Amin amin.
Allah ya dada kai.
Ai ni ɗin kin ga jikina ba na ƙiba bane.
A haka?
A ai jikina ba, tun da na je likita ya duba ni ya ce laku laku jikin nan naka ba na ƙiba bane. In dai ka ci ka ji daɗi za ka ƙiba ne a kumatu.
Wannan kuma ai da ni kake.
Ba da ke nike ba, da ni da kaina nike.
Shikenan, Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya dada kai.
To kuma da kika ce ina yi da ke ai wasa ba dariya uwar gida.
Allah ya dada kai.
Amin amin. Ni ina ganin farin nan naki sai in kasa fita, sai in zan fita sai in ji kamar zuciyata tana yi zaman ka a gida. Allah to amin amin. Amin amin. Sai na dawo. Salamu alaikum.
Mai gida?
Eh uwar gida.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ana nan ana ta dalle ana ta latse latse.
Ba ka gajiya da kawo ire-iren bari in ɗauko roba da
To ni ina zan gaji. Ai ni duk abin da zai sa ma ni na gaza akan yi miki hidima ba na ƙaunansa. To an ba miki hidima ba wa zan ma. Harka ta rayuwa tsakanin mata da miji ai ka wahalta wa iyalinka su ji daɗi. Ka ji daɗin su wanda ko da Allah ya sa kai ne ga fari kana mutuwa su rinka Allah sarki. Ko wani ta aure ta rinka Allah sarki. Allah ji kan mijina na farko. Allah ji kan mijina na farko. Amma a zo in mutu kawai a rinka Allah sarki. Ina ma a ce kai na aura tun farko. Ai ba na ƙauna haka. Ai uwar gida kina ta magana cewa wai ba na gajiya, ina zan gaji da yi miki hidima. Ai duk abin da zaka samu a matsayinka na magidanci, in dai kai na gari ne to kai ƙoƙari ka hidimta wa iyalinka. Ai abin da ya sa ni duk abin da zai sa in gaza wajen yi wa iyalina hidima to ba na ƙaunansa.
To yanzu ga ka sha wannan ko?
Yanzu misali da kike ta magana ai ɗauko kin tashi kin ɗauko abin da kin yi yanzu wannan ɗin nan abarban nan ai ba sai an sa masa wuƙa ba, ni ina da wuƙarsa.
To bari na yanka wannan.
Yanzu ba ga shi na hanka shi ba. Ai hidima mu ba zai ƙare a wajen mu ba.
Sha wannan, bari in ƙara wannan.
Duk harkan da za ka yi a rayuwa, to lemu ba?
Sha lemon eh.
Duk harkan da za ka yi a rayuwa, to ka yi ƙoƙarin faranta wa iyayenka. Daga iyayenka ka yi ƙoƙari kuma ka faranta wa iyalinka.
Gaskiya ne.
Kana faranta wa iyalinka ka faranta wa 'ya'yanka.
Gaskiya ne.
Kana faranta wa 'ya'yanka ka faranta wa ‘yan uwanka. Daga ‘yan uwanka ka faranta ma maƙotanka da dukkan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Gaskiya ne, mai gida.
To idan kai haka zaka ga a rayuwarka baka taɓe ba, ko maƙiyanka ne yana son ya ga ƙarshen ka sai dai kai ka ga ƙarshen sa.
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Shi yasa mata da dama idan suka shigo gidan nan suka ga irin yanayin abubuwan da kake kawo min na jin daɗi, sai su dinga roƙon Allah ya ba su miji irin ka.
Amin. Ai kin san kyautata ma wani abu ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi ka kyautata wa iyalanka da iyayenka da ƴan uwa da abokan arziki. Kuma in ban miki hidiman nan ba, ban ma iyayena ba, ban faranta musu, to suwa zan ma da al'umma.
Gaskiya ne.
Eh? Kin ga yanzu kaman wannan lemon baki san kowanne ne ba. Ni saboda tsabagen sha kayan itatuwa musamman ma lemu, wannan lemon ɗan aure ne.
Ɗan aure.
A'a.
Lallai to bari in sha, da dai na ce eh an jima dai, amma to bari.
Ai ni na san lemun muka, kin ga na san ɗan ogere, na san ɗan liman, na san lemu kuma irin na tibi. Akwai ɗan aure, akwai na tibi, akwai na ogere. Bayan shi kuma akwai ɗan sunna lemu.
Gaskiya ne.
Ai duk na san su yau da gobe.
Allah ya bar mu tare.
Amin. In ta hidinta miki, ke kuma ki ci gaba da neman aljanna ki a ƙarƙashin diddigen ƙafata.
Gaskiya ne.
Da ka je babu ƙari. Allah Allah ina gaya miki uwar gida. Da ka je babu ƙari. Ai harka da kike ganin sa na kankana. Kankana har gyara fata yake. Batu da ya ce skin in fata. Eh, skin beauty. To kankana ne.
Ko in ƙara maka ne?
Ai ni wannan sharan fage nake miki. Wannan fa abubuwan ban siyo wa kaina ba, ke na siyo ma.
A in ƙara yanka maka dai. Ko guda ɗaya ne. In ƙara yanka maka ko guda ɗaya.
A ranka min. Kaka na Allah ji kansa. Alhaji Labaran Sarkin Jaji. In ya noma miki kankana, sai ya nome miki P&G gaba ɗaya, duk kankana ne.
Kai, ka ce yana
Ah! Mutumin da ya ɗauka akwai gonarsa a hanyar Adamawa. An kika tafi lafiyar Lamurɗe. An kika tafi lafiyar Lamiɗe. Akwai gonarsa a nan. Gaba ɗayanta.
Duk kankana ce a ciki.
Kilomita 470 ne duk kankana ce.
Yanzu ni mai gida kana kama ire-iren waɗannan, wasu matan suna shigowa suna gani, ai do shi yasa suke cewa mijina ɗan aljanna ne.
Allah ya sa mu dace.
Shi yasa suke cewa mijina ɗan aljanna ne.
Kin san ba a wannan hanzarin, amma dai akwai alamu da a duniya za ka fara ganin mutum kana musu kyakkyawan zato. Kawai kawai.
Ƙwarai.
Kai ma ai a aljannan ma ga na gafe. Ga kuma na hurar ai hurar ini. Allah wallah. Akwai aljanna ga na gafe. Ga na gafe, ga kuma matar hurar ini. Uwar gida. Ni fa wannan abin ya ishe ni.
Ya ishe ka?
Ya ishe ni. Ya ishe ni. Komai ya daidai. Yasa akwai lemu ɗan lafiyar Lamurɗe wanda an ka tafi sai luman garin su wancan yarinya. Allah yana gaya miki luman. Wannan yarinyar da nake gaya miki ai tallan lemu take yi. A nan na haɗu da ita.
Lemo take Wace yarinya?
Wata yarinya da ake ce mata Mina Yola. Ai daga tallan lemu ta tsindin makani wace.
Ok, wannan yarinya da kake gaya mun?
Ai tallan lemu take ai. A lafiyar Lamurɗe an tsaya wajen an tafi daga nan. To da aka zo aka fara checking point in ji Bature, sai ta koma wannan gurin. Luman inda su ofisa suke tsayawa. Bari zan shiga ɗakin nan. Wallahi bacci bacci nake ji.
To ba damuwa, bar na shigo da wannan.
Yawwa. Uwar gida.
Kai ne?
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya jin daɗi?
Lafiya alhamdulillah.
Kwana da yawa. Ko ɗan irin ma ɗan kira na a wayar na ajiya nake.
Ya muka yi da kai? Sai kai min zaka zo ka bani kuɗin ankon ƙawan nan tare na ce ma zan siya?
Gaskiya ne.
To ba haka muka yi da kai ba?
Ai gaskiya gani nai na buga na buga ban samu kuɗin ba. Na ce a to ni tunda ina da kyakkyawar fahimta da masoyiyata wadda nake ƙauna, ai bari in zo in mata bayani cewar kuɗin nan ba su samu ba. Sai dai mu gani mu ɗan tsaya mu jinkirta mu gani yadda Allah zai.
Ai na tunanin bayanin da za ka yi min ka ce an kama ka ne maganin sato min kuɗin. Za ka kama aka kama ka.
Sata.
Mhm.
Laurat, kin san ko me kike faɗi? In tafi, in je, in yo sata, in kawo miki? Ba burinki in kawo miki halak, ki amfana da shi ba?
To kai wannan da kana maganar aure aure aure, ta yaya zaka ma iya riƙe ni? Kai ba alfaharin ka ba ne ka je ka sato kuɗi an kai ka station an kulle ka saboda masoyiyarka?
Kin ban mamaki, Laurat. To ko in dai haka ne, da wani suna za a kira ni a cikin masoya?
Masoyin da yafi kowa son budurwar shi mana.
A kulle ni akan masoyiyata akan laifin kayan sata da in faranta mata rai? Gaskiya ba haka nake ba. Ba zan iya yi ba.
Kaga kaga, ɗan dakata, ɗan dakata. Wannan ƙailular taka ni kan ba zan iya ta ba, ka je can ka nemi yar ƙailular ka, yar wahala. Ka je can ku jo ni, amma ba ni ba.
Yanzu Laurat, ni kike gaya wa irin waɗannan kalaman? Ba kya duba irin girma na da tsantsan soyayya da take tsakanina da ke? In shiga
Kaga kaga kaga, dakata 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 dakata. Da fatan ka gane.
Ban gane ba. Me kenan? Ni za ki wa haka?
Allah wai wallahi game kike yi? Wallahi nan wai wata game ce. Wata ludo ce nan nake yi take neman ta bani matsala.
Ya gida? Lafiya ƙalau.
Ya yau?
Lafiya lau.
Ya aka jiya kwata-kwata na ji ki shiru.
Ayan faɗa miki jiya Umma ce ta haɗa min aiki. Na yi shara, na yi wanke-wanke, na yi mata wanki, na yi mata girki. Da na gaji na kwanta na yi bacci, shi yasa jiya kwata-kwata baki ji motsi na ba.
Tunda an yi haka, bari in tashi in shiga. Bari ba ni minti 2 ina zuwa.
Ƙara shiga ɗin kan ki zo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ga wannan. Ko ki sha anan ko kuma ki tafi da shi dai.
Me wannan ɗin?
Irin kayan su lemo, abarba, kankana shine jiya mai gidan ya kawo, sun ce bari in rage miki.
Duk wannan tafi da shi?
Tun jiya fa ya kawo.
Gaskiya kina jin daɗi a rayuwarki.
In kika ji jin daɗi ma ɗaya ai kaɗan kenan ma, jin daɗi ma ba adadi ni nake yi. Tun jiya fa nake ajiye miki.
So, Allah ya ba mu ita ku.
Kawai ki tafi da shi gida duka.
Shi har Umma ma kin ga ta sha.
Dan na san yanzu yana hanya. Na san zai kawo min wasu. Ki gaishe da ita.
To bari in tafi za ta ji.
Bari in ci gaba da game ita.
To shi kenan sai an jima.
Anti ina yini?
Ina gajiya. Ina gajiya kike ya mai gidan?
Wallahi lafiya.
Same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
To, ina fata dai kuna zaman lafiya.
Lafiya ƙalau muke zaune gaskiya, muna cikin walwala da jin daɗi.
Ba dai wani abu.
Babu wani abu.
To shi kenan, alhamdulillah haka ake so. To, ba kuma bane na ce bari in zo in same ki akan wata magana da nake so mu yi da ke. Kin ga dai yanzu an daina zaman haka kawai.
Gaskiya ne.
Namiji ba ɗan goyo bane. Kuma Hausawa sun ce idan kana da kyau ka kara da wanka. Na zo ne in same ki idan kina da wasu yan kuɗaɗe a hannunki ki kawo ni sai in hada da na hannuna. Zan je in samu malam sai a dan taya mu da addu'a akan zaman ku da mijinki.
Anti kenan. Ni gaskiya mijina ba irin mazajen da kika sani ba ne. Mijina duk abin da kike tunani ba zai yi shi ba. Gaskiya in dai wani ɓangaren maganar malamai ne ina iya bakin ƙoƙari na, ina tashi ina yi ina addu'a gaskiya.
Mu ma nan muna yi miki wanda addu'an ne kina yi, mu ma nan muna yi miki. Ina gaya miki ne ba dan komai ba, wallahi kin san mazan yanzun nan. Ni ba komai bane yasa na ce bari in taso in zo in same ki. Kin ga so nake mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kina yi can ma ana yiwo mana. Amma kuma wannan sai ki zo haba. Me yasa ke idan zan gaya miki magana ba za ki ji magana ta ba? Ni zan cutar da ke ne? Ko zan gaya miki wani abin da ba shi ba? Ni fa yar uwarki ce. Kuma ina son ki ne shi yasa zan zo miki da irin wayannan maganganu. Me yasa zaki zauna in na kawo miki magana duk lokacin da na zo miki da magana sai kin mai da magana ta ba komai ba? Wallahi tallahi ki kiyaye ni. Kina ji kina gani wata ran sai kin zo ki kuka da hawayenki. Zaki ce na gaya miki. Menene a ciki dan na zo na sami ki na ce ki kawo dan wani abu in hada da na hannuna. In je in samu malam, malam ya taya mu da addu'a. Mu din ba ma miki? Ai muna miki. Amma duk magana da na kawo miki sai ki ture shi. Me yasa kike haka?
Anti ni dai in dai maganar malami ne kawai mu batta.
Shikenan. Haka kika ce? To shikenan. Zan bar ki da shi. Lokaci zai zo, ke da kanki zaki zo ki same ni, zaki ce na gaya miki. A lokacin kuma namu ido, ba matsala. Dama abin da ya kawo ni kenan, tunda haka kika zo da magana, ba zan saki dole ba. Ba komai.
Anti ni dai kawai ai haƙuri gaskiya in dai maganar zuwa ne.
Muna zaman lafiya. Shikenan. Ai ba ma kaina zan yi ba, ma ke nake. Tunda kin ce kin ji kin gani ke naki ne. Ina wata magana da zan gaya miki.
My love.
Ka san na ji daɗi sosai da yanzu na ga muna tare da kai. Ka san rashin ka a gida ba na jin daɗi totally.
Wato ni kaina hankali na ba a kwance yake ba. Ko me nake hankali na yana gida.
Ba wani.
Ni kaina ko me nake a gurin aikin nan, idan na tuno da irin rayuwar da muke da ke a gida, sai in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi. Ko me nake a gurin aikin nan ba na jin daɗi. Amma insha Allahu al'amarin ya kusa yankewa. Da zarar na nemi transfer, to ina ji wani lokacin ma tare za mu riƙa zuwa ofis da ke.
To Allah ya sa hakan.
Amin ya
Ni dai ban ce zan bi ka ofis ba, amma dai a ringa ba ɗan abin nan ɗina, ka gane ai gara da bi a manta da ni.
Kin san me? Ni fa yau jina nake tamkar wani sabon ango.
Wani irin sabon ango? Sabon angon ne mana kai.
To wai kin ganki kuwa? Yadda kika san irin amarya da aka sa a lalle yau.
To baka ga kwallon da nema ba?
Na gani. Kai. Wato har kullum idan ina gudanar da aiki, idan na tuno irin yanayin yadda zaman mu yake, wato sai daga jin farin ciki da annashuwa. Baya da wannan kuma sai in ji gaba ɗaya ko me nake bana jin daɗin sa in bana zo na ganki.
Godiya nake. Wallahi ne ma haka.
Thank you, my love.
Kin ga ban zo jiya ba ko? Kin ji ni shiru jiya ban zo ba.
To ina kika je na ga baki zo ba? Ni kaina na damu da ban ga kin shigo ba.
Ba ki gani ba ko? Saurayi ne.
Dan Allah.
Wallahi.
Ki ce kin yi gamo da irin mijin da nake so ki samu kenan. Ki ce kin yi gamo da alkhairi.
Sab, ai wannan ba irin mijin da ya kamata in gaya miki ma a aura ba ne ba.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Kai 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 kai. Tab, wannan ina alkhairi. Sab in ji, ai wannan in gaya miki ba mijin aure ba ne ba ma wallahi.
Ban gane me. A to ni kwata-kwata ban ma fahimci zancen ki ina ya dosa ba. Kike nufi.
Ba ɗan aure ba ne ba irin mijin da ya kamata a aura ɗin nan ba ne ba. To bari in fito miki a mutum in gaya miki wannan ɗan iska ne.
A lalle ba irin mazajen da gaskiya zaki tsaya ki kula ba ne, a gaskiya ne ba irin kalan mazajen da zaki tsaya ki kula ba ne.
A to.
Amma ni na yi mamaki da har kika tsaya ma kika ma ɓata lokacin ki ma a gurinsa. Me abin tsayawa ki ɓata lokaci? Kuma ni abin da ma nake tunani, wai har yanzu dama akwai ire-iren waɗannan mutanen.
Sabbin jan. Ai ke kina cikin gida ba za ku sani ba sai mu ƴan waje. An gaya miki irin su sun fi yawa. Ku dai Allah ya taimake ku zamanin ku irin mutanen nan ba su yawa ba.
Allah ya rufa asiri.
Ke dai kawai dai Ubangiji Allah ya baki miji dan aljanna, ke kuma kina aljannar duniya. Ai Allah ya sa mu adan.
Salamu alaikum.
Ha? Anti sannu da zuwa.
Sannu, ina yini?
Ya kuke? Ya kike?
To bari na ba ku.
Daga zuwa kice zaki tafi?
A'a wallahi ku zan ta tunda ai muna kusa.
Kan dai na kore ki.
A'a wallahi baki kore ni ba. To sai an jima ko.
Wayyo Allah na. Sannu. Sannu. Anti, daga gida ko daga unguwa?
Wallahi anguwa na je. Shi na ce bari in biyo in duba ya kike.
Gaskiya ne, to ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya.
Wannan kuma fa da na ga ta fita daga.
Wannan? Wallahi wannan ɗan gidan maƙotanmu ne. Tunda aka kawo ni haka irin suke shigowa suke zaman mutunci da su muke zaman amana. Tunda aka kawo ni dai muke dai tare da su.
Yaro yaro ne. Yanzu ke a rashin hankalinki kamar wannan yarinyar da na ga ta tashi a nan dan leliya da ita. Ki ringa barinta tana shigo miki cikin gida? Wai me yasa ke baki da hankali ne? Duk da dai ke hankalinki da nawa ba ɗaya ba. Yanzu in ni ce ma ni yaushe zan buɗe wa gidana wata yarinya mai kamar wannan ta shigo min? Wallahi ba zan iya buɗe mata ƙofa ta shigo min cikin gida ba. Kina bari irin wannan tana shigowa sai ta zo ta ƙwace miki miji.
Anti, wannan da kike gani da ita da iyayenta gaba ɗaya zaman mutunci muke da su kuma zaman amana, kuma ƴan matan da kike tunani za su yi haka, wannan yaron da kike gani ba za ta yi wannan abin da kike tunani ba.
Ni dai na gaya miki, shawara ne na baki, ki daina barin ire-iren su suna shigowa. In ko kika sake kika ba su suna shigo miki cikin gida, wallahi kina zaune sai dai kiga an yi miki checking out. Wallahi sai an yi miki checking out. Kina zaune za a miki checking out. In ko baki ji magana ta ba, din wallahi irin wayannan matan da ke ganin su Mazan yanzu yan goyo ne? Kina zaune tana shigo miki yana kalle ta ke ya ki dai kula.
Anti, ba za ki gane ba. Na riga na yarda da yarinyar nan. Ba za ta yi abin da kike tunani ba.
Ba za ta yi ba. Na barki da shi, amma dai ki kula. Ki kula. Ina gaya miki ki kula. Kar ki dai ce ban gaya miki ba. In nan gaban kika zo kina kuka, wallahi tallahi sai dai mu zuba miki ido. Ni dai bari in wuce.
Bari in ɗauko miki ga ruwa ga abinci.
Bashi, bashi. Ni da ma wucewa zan yi, nace bari in zo in ga lafiyar ki.
Abinci.
Bashi.
Ok, fushi kika kenan.
Zan yi fushi da kanwata? Ni dai ina gaya miki dai. Ki saboda ki gyara. Wai an ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Shikenan, ki gaida gida. Sauri tafiya ma za ki ga abinci kuma ma. Shikenan.
In mai gida ya dawo ki gaishe shi.
Shikenan.
Ki dai kula.
To.
Ki daina barin su suna shigo miki gida.
Kawai ina zaman zamana ki zo ki ce wai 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 mata wannan yarinyar za ta aure miji. Dan dai zuciya ɗaya suke zaune da ni ma zuciya ɗaya nake zaune da su. Ha kurin ki zo ki samu kokonto a raina. Ba abin da zai faru. Ha. Ba abin da zai faru. Kin san menene? A kullum a koda yaushe ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani miji nagari wanda duk wata mace tana fatan Allah ya bata miji irin nawa.
Ai kwa dai ki ci gaba mana da addu'a. Muna jin daɗin addu'a nan taki, Allah mu ma Ubangiji ya ba mu irin mijinki. A ki a aljanna kike.
Ƙwarai kuwa, saboda yanayin yadda yake jiyar da ni daɗi, yake kula da ni, duk wani abu da wata ƴa mace take nema a gidan miji babu abun da mijina bai ajiye min ba.
Ai dole, wallahi dole mata su yi addu'a Ubangiji Allah ya ba su irin mijinki. Ai ni kin san me? Duk samarin nan ne ka san da su. Duk na kore su na ja musu burki.
Shi yasa da ke da ma waɗanda nake tare da su ƙawayena nake musu addu'a Allah ya ba su miji irin nawa ko kuma ma ya ma fi nawa kyautata musu.
Ni ma ina nan ina addu'a Ubangiji Allah ya bani miji irin naki.
To ke kuwa mijina gudu musamman mace ta shigo cikin gidana. Idan ta shigo cikin gidana ta ga yanayin yadda nake rayuwa, mijina yake kula da ni, sai ki ga mace tana sha'awa tana cewa kai, ina ma ita ce Allah ya bawa irin wannan mijin. To shi yasa ke kanki nake miki addu'a idan har kika samu miji irin nawa za ki huta kuma zai kula da ke kuma za ki ji daɗi kuma ba ruwanki da wani tension wai ki ji ana cewa wai irin gidan miji wahala ko wani abu. In dai irin mijina Allah ya baki ko kuma ma wanda ya fi nawa, to wallahi za ki ji daɗi.
Bari in tashin gudu kan Umma ta ga na daɗe.
Ke kuma ina za ki tafi?
Ah, kan Umma ta ga na daɗe, ai kin ga tana fa bacci fa na fito.
Da nan da gidanku ai duk ɗaya ne, dan nake to ko kwana ma kika yi ma a cikin gidan nan ai normal ne.
Haka ne.
Ke in ban da kan ma da in ce miki me ake cewa zamanin da yanzu an waye, da sai in ce ma ni da a bani ke zaman ɗaki.
Kasuwa da ni zan taho zaman ɗaki. A addu'a ki ma ni ta Aisha ni ci gaba da yi min addu'a Ubangiji Allah ya bani irin mijinki.
To menene na ce a bani ke zaman ɗaki me a ciki?
Ki dai mun addu'a da Allah ya bani irin mijinki wanda ni ma zai kula da ni. Ni ma in ji daɗin nan da kike ji.
Ke Ni fa a jikina na ji kwanan nan Allah zai baki miji kwatankwacin irin nawa kuma wanda ya fi nawa ma zai miki daɗi.
Bari da ki gani dai in tashi in gudu.
To shikenan, ki ce mata zan shigo.
Zan shigo, shikenan sai kin zo.
Na gode.
Kadiya lala ka dadadi, particularly fa dadadi, kadiya lala ka dadadi, particularly fa dadadi, har har fum fum har fum ya. Me ke tafa da ke?
Boka, zuwa ne a mallake min zuciyar wani, ina mugun son shi, ina so ka mallake min zuciyar shi.
An gama, an gama. Don haka ki jure, ki daure, ki yi haƙuri. Yawwa, za kuma ki same shi. Me sunansa?
Laku-laku.
Ah, bari a juya, bari a juya. Domin kin faɗi daidai da suna irin na aljanunmu. Suna daga ciki. Da haka dole mu juya mu saka wasu su yi aikin. Yawwa, ai ba zai hana su su yi ba.
Dan kana da sunan aljanu irin wannan sai a tura wasu sai su je su kuma su yi. Don haka zai so ki, zai ƙaunace ki, kai daga ƙarshe ma an aure kike buƙata sai a yi.
Ina son wannan mako.
To shi kenan an gama. Yadda ake tabbatar da abin mu yayi, idan zai je ƙofar gidanku ya awa 10 ba zai damu ba, ba kuma zai ji haushinki ba, sai ya fito ya ce miki ya daɗe. Amma ba zai damu ya iya tafiya ba. A haka za ki gane abin mu yayi kenan. Yauwa, ya ci kenan. Don haka abin da za a yi, ki jure, ki jure, da kin gani kawai kina sa shi a rage za ki gani. Kin gani, kin gani, duk sanda kika ga abu na yin gabas to lada ne. Abu zai ci kenan, abin ki yayi kenan, gabas kenan, ka fito kai gabas za ka samu, hayaƙi ya gabas za a samu. Ka ne ba za ka ci abinci ka zauna ka kalli gabas za ka ƙoshi. Kin gani? Gashi nan, kin ga? To tafiya fa suke. Suna tafiya, dan zuciyarsa suke shiga. Duk yadda ya kai ya kawo zai ƙaunace ki. Ƙwarai kuwa da kansa zai zo. Kar ki damu.
To boka, na ce kuɗin aikin fa.
A ina ba ma taɓa nazarsa, ai daga ku sai su. Yawwa, su ne suke son abin duniya, mu ba ma so, sai dai ke ki ajiye musu, ba ma karɓan mu irin wannan. Najasa, me za mu yi da shi? Ai daga ku sai su, su suke karɓar wannan. Ai najasa kuɗi najasa ne, ba ma karɓa, ba ma buƙata. Kuma abin da za a bayar sai ma an gama aiki ake bayarwa. Yanzu kawai kuɗin abin kayan nemo aikin da za su tafi. Yawwa, shi za a ajiye musu, ɗan sun zo su ɗauki abinsu su tafi. Shi ne. Yau. Na, ba ma, a ina, ba ma taɓa najasa na fa gaya miki. Ajiye nan. Yayi, yayi, yayi. Shi kenan. Da kansa zai neme ki. Da kansa zai zo. Ai an gama. Kin ga ai, kin ga to sun gama tafiya. Kin ga ai gashi hayaƙi. Muna zaune kin ga yake ci ganda gada. Amma gashi ya mutu to fa sun tafi. Sai na can zuciyarsa suke shiga, suke rakakkata ta, suke sa masa ƙaunarki a ransu. Ai nan gaba har auren su. Da haka na baki kwana 3 ko sati 1 ki je ki dawo. Za ki ga yadda kuka yi da shi. Yawwa. Ai yadda kika ga hayaƙin nan ya mutu ba tare da ruwa ba, ai kin san akwai abin arziki a ciki. Duk abin da ake ciki, ki dawo ki sanar da ni. An gama. An gama. Yawwa. Da baya za ki fita, domin da aki shigo nema kika shigo. Yanzu kuma kin samu sai ki fita da baya. Yawwa, fita da baya. A, takalman, takalman, kauce, kauce, daliya lala da dadali, fartiki lala falalali, daliya lala falalali, fartiki lala alalali, fartiki lala fadadadi, kan, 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 lala fadadadi, far. Ya tafi. Waye baya taɓa kuɗi? Waye baya ƙaunar kuɗi? Waye baya son su? Su suke haddasa fitina, su suke haɗa rigima, su suke sa a kashe mutum, su suke sa a yanka mutum, su suke sa a sace mutum. Wa'annan da kuka gansu, wa'annan ba ma fushi da su kamar yunwa ce da ƙoshi. Ba za mu yi fushi da kowanne ba, domin za mu ji daɗi. Kuɗi, ha, kuɗi, kuɗi, kariya lalata daɗi, na fita ni ma zan fito.
To, Allah dai sa na dace don alfarman annabi da alkur'ani. Mutum haka ƙosa gari ya waye ka zo. Hajiya Allah wadanda wuri. Sannan ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To, ba da.
Yau kai ne kuma ƙofar gidan namu?
A ita rayuwa ba yanda ba ta kasancewa ga bawa. Na san zaki mamakin da gani na. Allah ba yanda ba ya ikonsa. Haka kawai fara ɗaya ni ma na ji sanki da ƙaunanki ya mamaye cikin zuciyata.
Sofa.
Fare kuwa. Na san za ki ga abin bambara ƙwai wani namiji da suna Hajara. To amma shi soyayya ba inda ba inda kasancewa. Haka kawai ni kaina kin ga duk zuwan da kike gidana shige da ficenki ban taɓa furtawa ba sai kuma kawai kwatsam jiya na ji wannan abin ya shiga zuciyata har yanzu haka ina na a zuciya. To sai dai ina cikin fargaba da kokwanto da zillimin ya zan iya samuwan karɓuwa a wajenki ko ba zan samu karɓuwa a wajenki ba, shine kokwanto na da faɗuwar gabana da zillimi na da kokwanto.
To ai mutum bai cewa yana son ka kace ba ka son shi.
Yawa yar gari.
Musamman masoyinka.
Gaskiya
In har masoyinka ya zo ya ce yana son ka, to ai da gaske son ka ne. Na son ka ne.
Yawwa. Ƙwarai kuwa wallahi. Wallahi haka ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina son ka.
Yau wallahi na ji daɗi ni kaina. To Allah tabbatar mana da alheri.
To amin.
Allah ya ƙara so da ƙauna. Wallahi ni da ma fargaba ta kawai in ji kin ce ba kya so na, in ce to na shiga uku.
To ai ko zan ce ba na son ka sai dai ko dan matarka, amma ita wannan ma ai ƙawata ce, ba na jin ta ma.
Yawwa, abin da ni ma na gani.
Da wata matsala.
Kware kuwa. Ai ni abin da na gani kenan, baki da wata matsala da matata, normal ne. Kuma wannan ma da kyawun alaƙar da na ganki tsakanin ke da ita ya ƙara min ƙwarin gwiwa da na ji kuma wannan son naki ya shiga cikin zuciyata.
Ba wata damuwa.
To shikenan. Zan je in sabgogi na, zan tafi in buɗe shago.
Kai ko tafiya tun yanzu?
A to ai dama ni babban abu damuwa ta wannan shine na gurɗa jiya na isa shi a cikin zuciyata nake so, kuma yanzu na samu dama da iko na fesa.
To ai shikenan.
Yawa.
In taka ma?
A'a, haka. A lallaba dai a haka, kin san an ce shi harkar neman aure ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Haka ne kuma.
Yawwa. Alabashi idan na samu ba taka min ba, an raka ni ne ba sai ki. Laure laure laure.
Ubangiji Allah ya Ya bada abin da.
Amin amin. Amin amin, na gode.
To sai an jima.
Na gode.
Ɗan su burburere, ɗan su burburere, halgo, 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 ɗan su burburere, halgo, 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 gam, gam. Kin dawo, me ke tafa da ke?
Boka. Boka.
Na'am. Mu ne dai.
Boka, aiki sai me yi.
Ƙwarai.
Boka, aiki yayi.
Haba, mu na wasa ne, mun ba da magani an mutu. Ki, ina sane kika manta takalmanki. Bari ki ga yadda za ki daɗa tattake su a nan guna. Mune kina yi ne.
Ka abin aiki.
Haba, an gama, ai ke tamu ce, ke tamu ce, wai ɗan Dauda a lahira. Ya ga wala kire ce, ai kai namu ne, mu na gida ne. An gama. Yawwa, kin fita, kin fita, kin fita, ta fita, kin fita, ta fita. Ina sane na sa ta manta. Ina sane da haka. Laku-laku muka gani.
Mai to wani iri, manja ko man ƙuli? Manja?
Ga wanda zai ƙara ma lafiya.
Shikenan insha Allah.
Ko so kike kawai ki zuba min wani man daban ko ke man abin da kawai bacci ya kwashe ni a gida ba fita nema.
Ni na soma.
Yawwa.
To ba damuwa.
To sai na dawo.
Allah ya sa.
Amin amin. Amin baby na, wayo baby na. Kaɗan ya rage in fasa kai.